Na'am, Abu Nusaiba, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Abu Nusaiba, akwai 'yan uwa daga wurare da dama da suka kira ni cewa wai sun ga an sa takarda cewa na zama wanted, ana nema na, su kuma a sakamakon haka hankalinsu ya tashi. To shine nke so in ba su haƙuri, don Allah kada hankalinsu ya tashi, su sani ba wani abin da zai samu mutum a nan duniya, ko na alheri ko na sharri, sai da izinin Allah, sai da yardarsa. Kuma ma idan su waɗanda suke hankalinsu ya tashi akan wannan abu, ai idan sun dubi baya cewa an zo gidana sama da jami'ai 200, wadda ma kuma 'yan sanda ne kawai ake ambatawa, akwai kuma civil defense ma a cikinsu, akwai mafarauta ma a cikinsu, wadda ta kowane sassa ne a gidana, wadda kuma an ɗauki sassa ɗaya ne kawai aka nuna musu, kwararo ɗaya ne. Akwai kwararon da ya gabar ba a ɗauko musu ba, kwararon da ya kudu ba a ɗauko musu ba. To wadda aka tura masa wannan gida, waɗannan tarin jami'ai, aka je ba a same shi ba. To ai dama yana nan a wanted, dama wanted ne, ai dama wanted ne. To sai dai ni albishin da nake muku, ku sani ba ni kaɗai ne wanted ba, duk wani ɗan adam wanted ne. Mala'ika mutuwa yana nan yana jiransa. A yau ma an kama waɗansu, a gobe ma da a kama waɗansu, a jibi ma da a kama waɗansu. Kowa wanted ne. Haka nan kada hankalinku ya tashi. Kuma yadda za ku yi farin ciki, ni ma zan yi farin ciki da aka san cewa an wanted, ana nema na. Ku tuna fa, ba fashi da makami na yi ba, ba na saci wani ba ne na yi kidnapping ɗinsa, ba kuɗin wani na ci ba, ba wani na kashe ba. Haka kawai ne kawai aka ɗora mu wani abin da gwamna ne yake so a yi masa, kuma aka yi masa. Abin da yake so aka yi masa, aka yi masa. To me abin damuwa a ciki? Me abin damuwa? Ai ni bari na ma Bauchi, na bari ne don kada a zo da jini, sai sa na bar Bauchi. Amma wallahi wallahi ba don tsoron kamu ba ne. Sau nawa aka kama ni? Duk inda ake kaiwa a Bauchi an kai ni. An kai ni gidan sarki, an kai ni ofishin iya, an kai ni DSS, an kai ni CID, an kai ni kotu ba ɗaya ba biyu ba. To da haka na ni kamu ba tsoronsa nake ji ba. Amma abin da ba na so shine a yi ta zo da jini da sunana, a yi ta zo da jini da sunana ko bayan na mutu, waɗansu shiga ƙarƙashin rigar suna kashe mutane da sunan ko su masoyana ne ko su sunan da wani abu daban. Sai sa na bar Bauchi. To tunda sun sa a wanted, to ai wannan ba matsala ba ne, ba matsala ba ce. Yawwa, ba matsala ba ce. Kamar yadda na faɗa, kowa wanted ne, kowa wanted ne. Mala'ika yana nan yana neman sa. Kuma radda kwanan suka cika za a haɗu, ko da lafiya ko ba lafiya, ko a gida ko a daji, ko a kasuwa ko a ƙasarka ko a ta ƙasa. In lokacin ya haɗuwan ya za a haɗu, kuma za a je kowa a tambaye shi. Saboda haka nan, a sakamakon abin da ne na alheri, gwamnan Bauchi ya canja shi mai da shi sharri don ya cimma burinsa ya ga ya kawar da ni. Duk gwamnonin da aka yi a Bauchi, ba mutumin da na yi masa aiki na taimaka masa wajen zuwansa gwamnati kamar wannan gwamna ɗin. Shi da bakinsa ya faɗa, ba ni na faɗa ba. A falon gida na ya faɗa ce 75 na samun cin nasararsa a zaɓe ni ne. To yau kuma ga abin da ya saba mu, ya yi mun abin da ba wani gwamnan da ya yi mun haka. Ahmad Ma'azu, Allah saka masa, bai mun haka ba. Isa Iguda bai mun haka ba. Gara MA ma ƙarƙashin ƙarshen gwamnatinsa, kuma saboda wannan gwamnatin ne ma, saboda ban yi shi ba aka sa aka kama ni, aka zo da ni DSS cikin azumi. Na yi sati guda a hannun DSS Abuja, aka rasa mai da a tuhume ni da shi, aka rasa mai da a tuhume ni. An so a lafta min maganar ta'addanci cewa an yi rikicin addini a ina ne, a nan Gudum. Allah sa ni ba da masaniya ma a kai. Allah sa ma 'yan garu ne ma suka tsayar da Kiristoci kada a kashe su, har suka har kanta rubuto da commendation letter, su sun gani, amma aka juya aka ce ne na tada rikicin. Allah ya tsamar da ni, na dawo gida.
Ba a sake nema na ba, ba a sake tambaya na ba. A lokacin aka ce na zagi shugaban ƙasa Buhari, na nemi a kawo audio ko a kawo bidiyo, aka kasa kawowa. Shi jami'in tsaro ɗin na DSS, director su na Bauchi, shi fara wannan magana, kuma na san sashi aka yi faɗa. Na ce to a saka min na ji. Ya yi scrolling, ya yi scrolling, duka ya kasa samowa. Na ce to ka gani, bai kamata a matsayinka na jami'in tsaro ka lankaya min abin da baka da shi hujja. Ƙarshe dai aka kai ni Abuja, na yi sati guda, aka zo aka sallame ni, ba a sake tuhuma na ba, kuma abin da ake tuhuma na babu shi. Ita wannan gwamnati ma da ake ce na zage shi, ai har yanzu na ce a kawo min kasa ɗaya ko audio ko bidiyo da na zage shi. Har yanzu da gwamnatin da maƙiyan sun kasa kawowa. To alhamdulillahi, kamar da na faɗa, waɗannan gwamnoni da muka yi a Bauchi, ba wadda ya mun irin abin da wannan gwamna ya mun na cin mutunci. Ya kai ni kurkuku wajen wata guda da rabi, kwana 40 da wani abu aka tsare ni akan cewa na zagi Annabi. Daga baya kuma aka zo aka ce ba Annabi na zaga ba, wai ina sukan gwamnati ne. To yanzu a Najeriya sukan gwamnati ashe laifi ne, har da za a je a tsare mutum ya zama kuma wanted? Baka yi, ashe laifi ne? Shugaban ƙasa kansa Tinubu yanzu an bar shi. Lokacin da Buhari yake kai a matsayin shugaban ƙasa an bar shi. A lokacin da Tinubu yake shugaban ƙasa an bar shi. Sai wani gwamna ne cewan in yayi ba daidai ba aka yi magana, shi kenan sai a juya abun a mai da shi abun ya zama ta'addanci. To ku yi haƙuri, ni ba ku haƙuri nake, kar ku damu. Wannan wanted da aka saka ya dama yana nan, kawai an sake fitowa da shi ne. Kamar yadda na faɗa, mutumin da aka daje jami'an tsaro sama 250 ba a same shi ko ba a kama shi ba, to ai dama yana nan wanted, yana nan ana neman sa, tunda alƙalin da ya ba da bench warrant ɗin ko bench arrest ɗin ai bai janye ba, dama yana nan. Illa iyaka kawai an yi ne don a ci mutunci na, a tsorata ɗalibai na, don a rufe min baki. Wannan bakin kuma insha Allah ba zai rufu ba, bi izinin Allah ba zai rufu ba, sai da kwana na ya ƙare. Yawa, tunda ni na san dama irin wannan jarrabawa za ta same ni. Dama manzo Allah ya ce annaba su suka fi kowa samun jarrabawa ma. Daga nan kuma sai waɗanda suka fi tsoron Allah, suka fi takawa. Ba kowa ake jarrabarsa ba sai zaɓaɓɓe, wanda Allah ya zaɓe shi da sai ya jarraba shi. Idza ahabba Allahu mar'an ibtalahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi. To ku ɗauka jarrabawa ne, don Allah kada hankalinku ya tashi. Ba wani abun tashi hankali a nan. Dan an sa wanted ana nema na ruwa a jallo, to ai na ce muku kowa ma mala'ika na neman su ruwa a jallo, kawai jira jira ake lokaci yayi. Haka ba wani abun damuwa cikin wannan. Sai dai malaman Najeriya waɗanda suka goyi bayan abin da ake yi ɗin nan, suka rura wutan wannan fitina, to ku saurari jarraban da ta zo muku. Allah dai jarrabe ku. An yi wa ɗan uwanku mai karantarwa wulaƙancin da ba taɓa yi wa wani Kirista ba ko wani malami akan saboda siyasa. Har ma wasunku suna jin daɗi, wasunku masu suka zuga aka yi haka saboda ƙila an taɓa mayar musu da raddi, ko an soki ƙungiyarsu, ko an soki mazhabarsu, ko an soki ɗariƙarsu, yasa suke kallon abin da aka yi ya musu daidai. To ku jira naku. Allah baya bacci, kai baya ma gyangyaɗi balle bacci. Ku jira, ku jira abin da zai biyo baya. Ai kowa ya ga lokacin bayan kashe Malam Jafar da kashe Malam Jafar shine ya ce wannan musibin ta zo ta addabe mu. Tun lokacin ba a samu zaman lafiya ba, sai ga wannan musiba ba gama da ita ba, wannan ta bullo, ba gama da wannan ba, wannan ta bullo. To ku saurara, Allah ba azzalumi ba ne. Yawwa, Allah ba azzalumi ba ne. Kun san akwai 'yan ta'adda da yawa wanda suke kashe mutane, an san su, ba wanda aka sa sunansa aka ce wanted sai mai karantarwa. Saboda siyasa ana so a kau da shi, ana so a rufe bakinsa, aka masa wannan walakanci. Kuma kuka ja, ni ba ma cewa ne ku fa taimake ni ba fa, ku daina sa baki ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba ku taimake ni ba, Allah zai taimake ni. Ni ba cewa nake ku ba taimake ni ba fa, cewa nake alal aƙalla ku daina zuga gwamnati, ku ja baki ku shiru, a bar mu Allah al'amarin. To amma ni ba ku taimaka mun ba, kuma kun zo kuna zuga gwamnati. Abun bakin ciki, har masu kiran kansu Ahlus Sunna, duk mun sani. To ku jirari jarrabawa tana zuwa. Ku saurara, insha Allah da ku ga jarraba tun a nan duniya kafin a je wurin Allah. Amma ni dai alallahi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Kuma wannan hali da nake ciki, ba mai fitar da ni duk duniya nan sai Allah, shine kaɗai zai fitar da ni. Yawwa, su kuma masu kulla waɗannan abu su jira nasu. Dama ce ai, dama kuma tana kubcewa. It's an opportunity.
Dama suka samu, daman kuma ta kubce. Yawwa, ni na ga irin waɗannan abubuwa ba ɗaya ba biyu ba. Akwai police commissioner da aka saka shi mun walakanci. Alhamdulillahi, gwamnan da ya sa shi mun walakanci, shi ya walakanta shi kafin ya bar aiki. Shi ya sani, ai yana nan da ransa yana jina. Shi ya sa shi ya kama ne ya sa aka yi ni kurkuku. To kafin ya tafi da sai da gwamnan ya zazzage shi, kuma yana da labari komai a gaban ɗalibi na akai. To alhamdulillah, sai an je wurin Allah. Yawwa, yanzu a saka ku ku walakanta ni, ku ci mun mutunci, to ku jira na kuna zuwa. In dai ɗan adam ne, to ai shikenan. Yawwa, in dai ɗan adam ne shikenan. Saboda haka nan ni ina ƙarfafa muku gwiwa ɗalibai na, ina kuma ba ku haƙuri. Don Allah, don Allah, don Allah, ku yi haƙuri, kada hankalin kowa ya tashi dan an sa ana nema na. Ai wanda ake neman sa bisa yayi wani laifi shine abun kunya, amma kowa ya san zalunci aka yi maka, shi ma wanda yake ya san zalunci yake yi, to kuma to me a ciki? Ai alhamdulillahi, kowa ya san matsalar nan, ya san yadda ta faru daga farkonta har zuwa yanzu, ya sani. A bayan dab da za a kai min hari gidana, an sake gwamnati ta saka an shigar da sabon ƙara fil a magistrate court, bayan wancan take a Sharia court din wadda a kanta ne alkalin ya ba da bench warrant a kama ni. Bayan kuma mun yi ƙara zuwa court of appeal, sai gashi sun sake sabon shigar da ƙara zuwa magistrate court 4 a Bauchi. Aka kawo takarda, ba a same ni ba balle a bani. Bayan da aka kai mu wannan hari, aka tabbatar da bayana nan, sai aka je aka manna wannan takarda din ta zaman wadda za a yi zaman ne a ta farko da suka saka ba same ni ba, a za a yi ta ne a ranar 24 ko 22 ga watan Januwari da ya wuce, to ba a same ni ba. To shine aka je aka yi substitute service, aka manna a jikin gidana. Da aka manna a cikin gidana, ni kuma bana nan, akan cewa washe gari, shekaran jiya kenan da ya wuce, cewa in zo kotun kawo kaina. To da ba a ganni ba, sai lauyoyin gwamnati suka roƙi alƙalin cewan to tunda an zo ba a same ni ba, kuma an rubuta takarda ban zo da kaina ba, to a ba da umarni ma DSS da police commissioner da civil defense da wane ne da wane ne cewa in zama wanted a kamo ni. Shine alkali kuma an samu su yi granting abin da suke so. To kun ji dalilin da yasa kenan aka shigar da wannan takarda ta wanted. Kuma karan da aka shigar shi wancan din ne dai, cewan a wancan ɗin aka yi gini a kai, da aka canja aka mai da shi public disturbance. Public disturbance, wane disturbing a Bauchi? A wace anguwa? Wa ma ya damu da abin da ake yi? Wane disturbing? Wane yi? Wa na ɗaga mu hankali? Wa na ɗaga mu hankali? Wannan duk sharri ne irin nasu, kuma kowa zai girbi abin da yake shukawa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin shar. Duk abin da kai sai ka gani, kuma da saka maka. Saboda haka ni dai na yi wannan audio ne da in ba ku haƙuri, don Allah kada hankalin ku ya tashi. Ni hankali na a kwance yake, ni na san wannan jarrabawa ce za ta zo ta wuce. Yau ma yawmun laka wa yawmun alaika. Yau in ranan ka ne, gobe ba taka bace. Yau in kana kujera, gobe ba kanta kake ba. Yawwa, wata rana sai labari. Gwamnoni nawa aka yi, shugabannin ƙasa nawa aka yi, duk sun wuce, kuma haihata ba za su dawo ba. Kuma abin da duk suka yi za a tambaye su, yana nan a rubuce a wurin Allah. Mala'iku sun rubuta duk abin da ka yi. To me a ciki kuma? Don Allah ina ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, kada wani hankalinsa ya tashi, ba komai. Yawwa, ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta mini. Kuma abin da Allah ya rubuta mini zai same ni, ban isa in kauce masa ba, kuma wani bai isa ya hana ya je gare ni ba. Kuma duk abin da Allah bai nufa ya same ni ba, ba wanda isa ya sa ya same ni. Wannan shine imanin mu ga Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah, alaihi tawakkalna. Yawwa, haka nan ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba komai. Yawwa, wannan ma wata ɗaukaka ce wurin Allah. Wallahi wata ɗaukaka ce da ta zo mini. A ce wai har a saka wanted, ba fashi kai ba, ba sata kai ba, ba wani ka kashe ba, ba kuɗin wani ka ɗiba ba, haka kawai don siyasa. Da aka ce wai na zagi annabi ne, aka zo aka wanke ni, aka ce ban zagi annabi ba, kawai public disturbance ne, tada hankalin mutane ne. Hankalin wa na tayar? Hankalin wa na tayar? Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Ni ba dan ta'adda ba ne, ban taɓa kuma koyar da ta'addanci ba, ban kashe kowa ba. Ni a rayuwana ban taɓa kashe kowa ba, ban kuma ta sa aka kashe kowa ba. Yawwa, amma ni na san duk wanda ya sa aka kashe ni, shi din ma zai mutu. Wannan ko ba daɗe ko ba jima, ba wanda ba zai mutu ba. Yawwa, in ka sa aka kashe ni yau, kai ma ta yi ka mutu yau. Mutuwan tana nan tana jiran ka. Yawwa, ai na faɗi kissar Sa'id bin Jubair lokacin da Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi, ya yanka shi, yana kashe shi ma Allah ɗauki kwanansa.
Ba ma Hajjaj Yusuf din ne ya kashe shi ba. To wanda ya mutu zai kashe wani? Ai ba Muhammad ba, ba Hajjaj bin Yusuf ne ya kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi. Allah ne kuma yake kashe mutum, ko da lafiya ko ba lafiya, ko mutum ya so ko ya ki, iya kwanaki da aka ba zai tsallaka masa ba. Don haka ina maimaita, ina sake maimaita, don Allah ku yi haƙuri. Ba ruwan ku wannan, ku yi haƙuri, ku je ku yi ta addu'a kawai. Allah ne ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne alƙawari ce ku roƙe ni dan amsa, kuma ana ci gaba da addu'a, ci gaba da yi. Ai na ce muku, in kaga an jarrabe ka, sai Allah yana son ka. Wallahi duk wanda ake jarraba shi yau daban na gobe da na jibto, Allah yana son sa ne. Haka manzo Allah ya faɗa. In Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi. Wannan jarraba sai ta zanto kurakuransa da yake yi sai ya zama kafara gare shi wannan jarrabawan da aka yi. In ban ran manzo Allah ya ce in ranka ya ɓaci, kafara ne. In ka taka kaya, kafara ne. In wani abu ya soke ka, kafara ne. Duk wannan ana kankare maka zunubin ka ne. Amma wanda Allah bai son sai yi ta laifi, yayi ta laifi, duk abin da yake so yana samu. Ba a jarrabe shi ba balle a kankare masa zunubinsa, sai ya tashi je wurin Allah da full ɗin aikin da yi, sai ya tafi wuta. Saboda haka nan jarrabawa ne, kar ku ɗauka a wanda abu ne ba ku a'a. Manzo Allah ya faɗa, ya ce annabawa suka fi samun jarrabawa. Duk wata musiba daga annabawa ne, daga su kuma sai wanda suka fi takawa, suka fi tsoron Allah. Haka abu yake saukowa daga wani sai wani, daga wani sai wani, gwargwadon takawanka gwargwadon jarrabawanka. Yawwa, yau ko da'awa kake yi ka ji shiru, ba a tsangwamanka, ba a zagin ka, ba a ci maka mutunci, to ka koma baya ka duba an yi karantar wani irin ta annabawa kake, irin ta manzon Allah kake? Domin duk hikimanka da fasahanka da iya haƙurinka baka kai manzon Allah ba. To ba a bar shi ba, ba a bar shi ba, sai da ya zama wanted a Makka, sai da ya zama wanted, aka sa raƙumi 100, aka sa raƙumi 100, wanda ya zo da shi za a bashi. Sai da manzon Allah ya zama wanted a Makka. Musa ma sai da ya zama wanted a Masar, aka bi shi, sai da zama wanted. Haka nan wala duk abin da yake samu na ba wani abu wanda yake bako. Da haka ku yi haƙuri, yawwa, ku yi haƙuri, ba wani abin da yake bako. Yawwa, ku yi haƙuri. Wannan shine gaskiyar magana, ku yi haƙuri. Ni ku nake ba ku haƙuri, ni kan cikin haƙuri nake. Yawwa, na san ba abin da zai same sai abin da Allah ya rubuta. Yawwa, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Allah shine majibincin mu. Yawwa, ku yi haƙuri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.